ولا جدال في الحج.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shirin da aka yi mishi take da kurakuran mahajjata. Yan masu albarka, a shirye-shiryen da suka gabata mun yi shimfiɗa, mun yi bayani akan kurakuran da alhazai ke faɗa musamman a Madina. Kai tsaye ya kamata yanzu mu auka cikin kurakuran da alhazai ke faɗawa a wurin ɗaukan niyya. Daga cikin kurakuran da alhazai suke faɗawa a wurin ɗaukan niyya akwai jin cewa dolen dole sai sun yi wanka lokacin da za su ɗauki harami. Saboda haka kuma jin cewa in sun tashi wankan ma sai sun yi wanka a Dhul-Hulaifa, miƙatan mutanen Madina. Suna ganin in ba su yi wanka a wurin ba, ba su da niyya ko kuma ba su da umara ko ba su da aikin hajji. Wannan kuskure ne. Abin da ya fi dacewa, idan akwai dama ka yi wankan, babu laifi ka yi wankan. Amma wani lokaci za ka je akwai sanyi, shari'a ba ta sa maka dole ba. Wani lokaci gara in kana son ka yi wankan, ba a ce ka yi wanka ba, ka yi a gida. Ka yi a gida, ka shirya, ka zo. Dama Dhul-Hulaifa wannan wurin ɗaukan niyya ne. Saboda haka za ka iya ka yi ni auka, ka yi wankanka, ka sa haraminka. In ka sa ihrami, kana zuwa Dhul-Hulaifa ka ɗauki niyya. Saboda haka wannan dole a kiyaye shi. Wani in yi wankan zai kamu da rashin lafiya, to amma zai matsa ma kanshi sai ya yi, ya kamu da rashin lafiya kuma ibadan ta zo ta ƙiyuwa, wani ya ƙare ma a asibiti, ya yi asara. Allah tabaraka ta'ala ya dacar da mu. Daga cikin kurakurai da mahajjata suke faɗawa a yayin ɗaukan harami shine za ka samu wani tutur yana yin ihrami zai fito da kafaɗan dama tun daga miƙati sai ya gama duk wata ibada da ake yi da harami, daman shi na waje. Kuskure ne, kuskure ne. Kuma ma ba a sallah kafaɗa a waje, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi harami za ka ɗaura shi gyauto na ƙasan kenan mai kama da zani, ka ɗaura na sama, ka ci gaba da ibadanka. Kar ka fito da kafaɗarka ta dama. Yaushe za ka fito da kafaɗa ta dama? Lokacin da za ka yi ɗawafi. Lokacin da za ka yi ɗawafin umara ko ɗawaful ƙudum, shi kawai ake fitowa da kafaɗa ta dama. Amma wani za ga tun farkon aikin hajjin shi har ƙarshe, tun farkon umaran shi har ƙarshe, kafaɗa a waje, kuskure ne. Da wasu wanda za ka ga sun ɗauki harami amma ba za su girmama wato haramin da suke ci ba, za su girmama aiki na ibada da suke ciki ba, sai ga suna shan taba, suna ababen da ba su dace ba. Ya kamata lokacin da kai harami ka shagalta da ɗaga muryanka wurin yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lakal mulk la sharika lak. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fiyayyen ibada na aikin haji shine wanda aka ɗaga murya, aka yawaita ambaton Allah a ciki, kuma aka kwararar da jini. Allah ya fi son wannan. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka shagalta da ibada ta talbiya, banda surutai, yasassun surutai wanda ba su da kyau, musamman su batsa da sauransu. Idan kai harami, daga cikin kurakuran da wasu ke badawa, za ka ga ya ɗaura ihramin shi na ƙasa, amma kafin ya ɗaura ya sa gajeren wando. Kuskure ne. Wani kaga ya ɗaura haramin ya sa fil, fil ɗin kuma zai iya kwancewa, Ya soke shi ko ya soke wani, ya cutar da wani. Kuskure ne. Ka koyi yadda ake ɗaura harami, yadda in ka ɗaura ba sai ka sa fil ba. Wani kuma tun da farkon ibadan shi, musamman aikin haji, har a gama bai yadda ya yi wanka ba, musamman aikin haji, saboda yana ganin idan ya kwanci haramin ya yi wanka, to shi yana ganin kamar wai hajjin shi ya kwanci. Saboda haka kullum da riga ɗaya kuma ba zai wanka ba, ka ji shi yana tashi yana tsami. Wannan kuskure ne babba. Daga cikin kurakurai musamman wayanda mata suke fadawa shine riya cewa ba a yin harami sai da fararen tufafi. Kuskure ne. Mace ba wani tufafi na harami da aka tanadar mata. Idan ta sa tufafi wanda ya sitirta ta, ya rufe mata al'auranta, shi kenan, ba sai ta sa farare ba. Musamman irin fararen kaya da matanmu suke sawa, za ka iya ganin jikinsu, musamman in sun yi zufa, su ce su sai fari dole. Kuskure ne. Da wani karatu da ake gaya musu cewa idan ta yi harami to ba za ta sa breziya ba, ba za ta sa ɗan dress ba, ba za ta sa pant ba. Sai ka ganta a tsirara, ta sa fararen kaya, ta yi zufa, kayan sun manne a jikinta, sai ka ganta tsirara. Wannan kuskure ne. Kaga daga ibada sai ka je kuma ka samu zunubi, ko ita ta yi zunubi kuma ta sa waɗanda suka kalle ta su yi zunubi, saboda wani in ya kalle ta ya kau da kai, wani in ya kalla zai ƙara kallo, zai yi zunubi don ta fito tsirara. Saboda haka wajibi gare mu yan masu albarka mu kiyaye wa'innan ababen, ba su da kyau. Ba wani tufafi na musamman da aka ce mace ta sa ko kala na musamman. Ta sa tufafinta wato asirtacce wanda zai suturta mata jikinta. Abin da ba a so ta sa, kar ta sa safan hannu, kar ta sa safar ta kafa, kuma kar ta sa niƙabi. Shi ma idan ta zo gaban maza za ta iya amfani da duk wani abu da ke hannunta ta rufe idonta, musamman in tana jin kunya. Amma niƙabin da ya kar ta sa, abin da wanda aka ɗinka shi da suna ko kuma da shakalin niƙabi, an ce kar a sa. Kar ta sa safa, kar ta sa safar ƙafa, balle safar hannu, wannan an hana ta. Amma in ba wannan ba, da duk wani kala ta yi aikin hajjinta ko umara ya yi daidai, ba takura mata ko a ce mata su yi kala kaza ba. Saboda haka a kiyaye wannan. Ubangiji tabaraka ta'ala ya datar da mu. Daga cikin wato ababen da mutane suke fadawa ciki, musamman alhazai, lokacin da suka zo za su yi umara, an zo abu na farko da za a yi dama ɗawafi ake farawa. To amma suna shigowa ɗakin Ka'aba sai ga wasu na ɗaga hannu suna yin wata addu'a ta musamman, wai gaishe da ɗakin Allah, wata addu'a ta musamman. A'a, shari'a ba ta tanada maka wannan ba. Za ka shiga ne kai tsaye ka fara ibada ta umara. Sa'an nan cikin kurakuran da mutanenmu suke fadawa, har da mata, kaga suna dambe, suna wato shiga cikin rintsi, wai sai sun sumbanci ɗakin, sai sun sumbanci bakin dutse Alhajjul Aswad. Ka ga mace ta zama namiji, tana kutsa ma maza, tana buge-buge sai ta sumbanci Alhajjul Aswad. Kuskure ne. Shari'a abin da ta ce ka yi, idan da dama ba turereniya, ba cuta, ba cutarwa, ka sumbanta. Idan akwai cuta ko cutarwa, ka bari. Akwai alternative, akwai abin da shari'a ta tanadar maka. Ka miƙa hannunka ka taba, ka sumbanci hannunka, shikenan. Ko ka miƙa wani abu da ke hannunka ka taba, ka sumbanci wannan abin, shikenan. In duk ba za ka iya ba, ka miƙa hannunka kawai. Bismillahi Allahu akbar, in za ka fara ka miƙa hannunka, shikenan. Shi ma in ka miƙa hannu ba za ka sumbanci hannu ba, don su da yawa za ga mutane suna sumbanta hannu.
Ko kuma ga wasu mutane suna haka, bismillah Allahu akbar, ba haka ba ne. Kawai ka miƙa hannu ɗaya, bismillah Allahu akbar, ka fara shi kenan, ka sauke hannunka. Maza su kaɗai ne aka tanadar ma su yi sassarfa su uku. A nan ne za su buɗe kafara ta dama su yi sassarfa su uku. Ba wata addu'a ta musamman da aka keɓe ma ɗawafi, duk addu'an da ta zo ka yi. To daga cikin kurakurai sai ka ga mata su ma, mata fa su ma suna sassarfa a wurin ɗawafi. Kuskure ne, a maza ne aka san su da sassarfa a ɗawafi, banda mata. Kuma daga cikin kurakuran da mutane suke fadawa a ciki shine kowa maimakon ya shagalta da wato ibada, sai ka ga sun shagalta da ɗaukan hoto, sai ya ɗaga hannu a ɗauke shi, ko kuma yana ɗawafi yana bidiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa innama ju'ila at-tawafu was-sa'yu li iqamati dhikri war-ramy bayna al-jamarat li iqamati dhikrillah. Dawafi da sa'ayi da jifan jamrori da ake yi, an sa wannan ne ko kuma an shar'anta wannan ibadun ne domin a wanzantar da ambaton Allah a bayan ƙasa. To a maimakon ka ga ya shagaltu da ambaton Allah, sai ya shagaltu da bidiyo, sai ya kira imo ko ya kira kowane irin video call, ya kira video call a gan shi a ɗakin Allah yana ɗawafi, a gan shi a ɗakin, ya shagalta da hoto. Maimakon ya shagalta da bauta ma Allah tabaraka ta'ala, maimakon ya shagalta da abin da ke gaban shi, a'a, shi ya shagalta ne da hoto don a ga yana cikin wannan ibada. Ko kuma in ya kama hanya ya ce wai "On our way to Mecca needs your prayers." Duka shirme ne da neman mutane su sani, kuma duk mutanen za su sani, amma ladanka kenan. Jama'a masu kallon mu, dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.